أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, musamman ɗaliban ilimi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wannan karatu ne na farko daga cikin karatuttukan da muke so su ci gaba su dawwama daga wannan shafi namu mai albarka, wanda manufa game da karatuttukan shine faɗakarwa da tunatarwa ga musulmai ga baki ɗaya, musamman ɗaliban ilimin da suke wa'azi, suke koyarwa, sukan muƙabalanci junansu ma akan wasu matsaloli na addini. Da fatan Allah ya ba mu ikon isar da gaskiya wanda za ta amfanar da dukkanin wanda ya saurara, wanda kuma zai fahimci me ake so a faɗi. Karatunmu na farko wanda za mu fara da shi shine akan bambancin wanda zai zo yana magana akan addini. Gaba ɗaya maganan nasa kusan daga farko har ƙarke ya gina shi akan cewa malam wane ya ce, imamu wane ya ce, kamar misalin al'imamu Malik ya ce, al'imamu Shafi'i ya ce, al'imamu Suyuti ya ce, al'imamu Ibn Abdulbarr ya ce, al'imamu Ibn Hajar ya ce, al'imamu Ibn Taimiyya ya ce, wa hakaza. Akwai wanda gaba ɗaya in ka saurari karatuttukansa za ga kusan a haka suke ƙarewa. Sa'an nan akwai wanda shi kuma za ka saurari karatunsa daga farko har ƙarke ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Gaba ɗaya karatun nasa, wa'azin nasa, ko fatawan nasa, ko muƙabalan nasa, gaba ɗaya yana gina shi akan hujjoji kai tsaye daga Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da yawa mai saurare yakan samu ruɗu ya ga waye ya fi kusa da gaskiya a cikin mutane biyun nan, da wanda gaba ɗaya bai faɗin komai sai malam wane ya ce, sai imamu wane ya ce a littafinsa kaza, wannan kuma yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Wanne ya fi kusa da gaskiya? Wanne zai ɗauka? Wanne zai ƙyale? Wanne ne malami? Wanne ne jahili? Da yawa amawa sukan ga wanda yake kafa hujja, yake magana a ƙarƙashin Allah ya ce, annabi ya ce, ya fi kusa da gaskiya, shi ne malami, shi ya kamata a bi, shi zuciya take natsuwa da shi. Amma wanda yake gina maganganunsa ga baki ɗaya da cewa malam wane ya ce a littafi kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, yana ɗaukan shi kamar wasu surutu ne. Allah cewa ya yi a yi aiki da littafinsa kuma a bi manzansa, bai ce a bi wani malami ba. To wannan shine muke so mu bambanta. Shi kanshi wanda yake maganan, a sanda ya gina maganan shi da malam wane ya ce, malam wane ya ce, da sanda ya gina maganansa da Allah ya ce, annabi ya ce, me bambanci a tsakaninsu? Hakanan mai saurare, me bambanci a tsakaninsu? Abu na farko da muke so a fahimta shine akwai bambanci tsakanin nassi da fahimtar nassi. Har a wajen malaman fiqh da malaman usulul fiqh suna da saɓani a tsakaninsu a wajen bambance meye ma'anan alhukmu shar'i. A wajen malaman usulul fiqh, alhukmu shar'i ma'anansa shine khitabullahi ta'ala. Khitab, maganar da Allah ya fuskantar da shi, ya wajjaha shi zuwa ga mukallaf, wanda wannan khitab ɗin ya ƙunshi Alƙur'ani, ya ƙunshi hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙunshi wata fahimta na Alƙur'ani ko hadisi da malaman musulunci suka yi ijima'i a kansa. Hakanan ya ƙunshi ƙiyasi ingantacce da wani malami ya yi daga wani nassi na Alƙur'ani ko nassi na hadisi. Wannan shine alhukumu shar'i a wajen malaman usulul fiqh. Amma a wajen malaman fiqh su kuma Alhukmu shar'i a wajensu shine ma'anan da ake fahimta daga khitabullahi din. A sanda Allah ya ce aqimus sala, ma'anan da ake fahimta daga ibaran aqimus sala shine alhukmu shar'i a wajen malaman fiqh. Nassin aqimus sala din kuma shine wato alhukmu shar'i a wajen malaman usulul fiqh. Wala taqrabu zina, nassin wala taqrabu zina shine alhukmu shar'i a wajen malaman usulul fiqh. Ma'anan da ake samu daga wala taqrabu zina shine cewa zina haramun ne daga cikin manyan haramun a musulunci, shine alhukmu shar'i a wajen malaman fiqh. A ƙarƙashin wannan muna so mu fahimci cewa akwai bambanci tsakanin nassi da fahimtar nassi. Nassi in dai ya tabbata abu ne ƙwara ɗaya wanda ila qiyamis sa'a babu wanda ya isa ya canza shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Nassi baya canzawa daga littafi zuwa littafi, daga gari zuwa gari. Ƙur'ani shine ƙur'ani duk inda ka je a duniya, a duk zamanin da ka rayu. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatattu su ne hadisan manzan Allah duk inda ka je. Kuma dukkanin wani musulmi duk abin da zai yi yana gina shi ne a ƙarƙashin abin da ya tabbata masa na Alƙur'ani ko hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nassi kenan. Amma fahimta wannan shi ke caccanzawa, shi ake saɓani a kansa. Fahimtar da aka yi ma wata aya ko wata hadisi a wani zamani yakan saba da fahimtar da aka yi masa a wani zamani. Fahimtar da aka yi ma wani nassi a wani gari yakan bambanta da fahimtar da aka yi masa a wani gari. Fahimtar da wani malami ya yi ma wani nassi yakan bambanta da fahimtar da wani malami ya yi masa. Shi kanshi malamin a yau yakan fahimci nassi saɓanin yadda ya fahimce shi a jiya. Gobe zai iya fahimtarsa saɓanin abin da ya fahimce shi a yau. Izan fahimta daban, nassi daban. Nassi abu ne tabbatacce da baya canzawa, fahimta kuma abu ne wanda yake canzawa, akan samu saɓani a kansa. To a lokacin da mutum zai magana akan addini, ya zo yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ma'ana yana faɗa ma mutane abin da ya gane ya fahimta a ƙarƙashin maganar Allah da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin nan da yake gaya ma mutane gobe zai iya gano akasinsa. Abin nan da yake gaya ma mutane zai iya saba ma abin da wani ya gane a ƙarƙashin alkitabu wa sunna ɗin. Saboda haka wanda ya zo yana magana da mutane tun farkon maganansa har ƙarke bai ce malam wane ya ce ba, yana cewa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ne. To khulasan maganansa ga baki ɗaya tun daga farko har ƙarke ra'ayoyinsa kawai ya faɗa, fahimtarsa kawai ya faɗa a ƙarƙashin alkitabu was sunna. Amma wanda ya zo shi kuma yake ma musulmi magana akan wata matsala ta addini, daga farkon maganansa har ƙarke cewa yake al'imamu Malik ya ce, in ya ga daman faɗaɗawa ya ce al'imamu Malik ya ce a ƙarƙashin aya kaza, al'imamu Malik ya ce a ƙarƙashin hadisi kaza, al'imamu Shafi'i ya ce a ƙarƙashin aya kaza, al'imamu wane ya ce a ƙarƙashin hadisi kaza, ko al'imamu wane ya ce a littafinsa kaza, ba tare ma da faɗan nassin da ya gina da ita ba. To shi kuma wannan mai wannan yana faɗan fahimtar da malamai suka yi ma musulunci. To ma'ana a lokacin duk wani mai magana a addini a zamanance da kake sauraron shi cikin biyun ɗaya ne ba na uku, ko dai mai gaya ma mutane fahimtarsa shi a karan kansa, ko mai gaya ma mutane fahimtar malamansa da suke raye a wannan zamanin, ko yana gaya ma mutane fahimtar malamansa da aka yi su jiya, Ko yana gaya ma mutane fahimtar malaman da aka yi na musulunci shekara 700 da ya wuce, shekara 1000 da ya wuce, shekara 1400 da ya wuce. To kaga a wannan lokacin, a lokacin da za mu auna fahimtar mai magana kamar ni da fahimtar Imamu Malik, idan dai mai awon ya zama musulmin da zai auna din ya zama ya san waye Imamu Malik, ba yadda za a yi ya haɗa fahimtata da fahimtar Imamu Malik, na Imamu Malik zai ɗauka. Hakanan zan zo ina magana, fahimtata ni mai maganan nan, sanda za a haɗa shi da fahimtar al'imamu Suyuti, zai wuya mai awon inda ya san waye Suyuti ya ijiye nashi ya ɗauki nawa. A sanda za a zo a auna fahimtata da fahimtar al'imamu Ibn Taymiyya masalan, zai wahala wanda ya san waye Ibn Taymiyya ya ijiye fahimtar sai ya ɗauki tawa. So saboda haka matsalan cewa duk magana na ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ne, da yawa akwai tadlisi a cikinsa, wanda ya kamata mai yin tadlisin ya san tadlisi yake, ya kamata mai saurare ya san tadlisi ake masa. Yana faɗan fahimtar da ya maƙala Allahu ƙala Rasulullahi ne a lokacin da malaman musulunci shekara 1400 da 'yan kai akwai fahimtocin da suka yi maƙala Allahu ƙala Rasulullah, yana rubuce yana ijiye, bai sani ba, ko kuma ya sani ya danne bai gaya ma mutane ba, ya fifita kansa, ya nuna cewa duk waɗannan ya fi su ganewa, shi ya gane. Wannan kenan. Sa'an nan na biyu, wanda da shi karatun namu zai zo ƙarke, shine ba kowa bane a wajen malaman musulunci, ba kowa bane ya kai matsayin ya ɗauko aya ya kafa hujja da ita, ko ya kai matsayin ya ɗauko hadisi ya kafa hujja da shi. Ba kowa bane ya kai matsayin ya zo ya magana a addini a ƙarƙashin aya da hadisi. Malaman musulunci sun tabbatar ma cewa babu wanda ya isa ya haka sai wanda ya kai matsayi daga cikin matsayoyin ijtihadi. Akwai mujtahid mutlaq, akwai mujtahid muqayyad, akwai mujtahidul mazhab. Sai wanda ya kai wani mataki daga cikin matakai da ake da su na ijtihadi ya isa yayi haka. Idan bai haka ba, to yana cikin saɓan Allah, yana cikin halaka da halakar da mutane. Idan darura ta kama wanda bai kai matsayin mujtahid ba sai ya magana a addini, to gaba ɗaya maganan da ya halasta ya yi shine ya gaya ma mutane abin da malaman musulunci suka ce, ma'ana fahimtar da malaman musulunci suka yi maƙala Allahu ƙala Rasulullah. Shi kuma ya haƙuri, ya dage, ya ci gaba da karatu har sai ya kai wannan matsayi. In bai kai ba kuma ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi. Wanda wannan maganan malamai da yawa sun tabbatar da su, daga cikinsu Abu Hamidin al-Ghazali, daga cikinsu al-Imamu Suyuti, daga cikinsu al-Imamu Ahmad Baba at-Tambakti, yana daga cikin manyan malaman Tambakto, yana da wani littafi mai suna Al-Lamaq. A cikin wannan littafin nasa yana cewa, yana faɗan haka, yana tabbatar da shi cewa duk wanda bai kai matsayin mujtahid ba ya zo ya kafa hujja da aya ko hadisi, ko ya gina maganansa akan aya ko hadisi, azzalimi ne, mai saɓan Allah ne. Hakanan al'imamu Muhammad Bello, Amirul Mu'minin, ɗanɗan Sheikh Usman bin Fodi, shi ma ya tabbatar da haka a cikin littafinsa Infaqul Maisur, wanda yake nuna yin hakan zalunci ne, kuskure ne, wasa da addini ne, wanda duk mai yin hakan tun a nan duniya ya zaɓa ma kansa gidan wutan da yake so ya shiga, ko kuma ma yin hakan kafirci ne kai tsaye. Ma'ana wanda yake yin haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da man qala fil Qur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar, wa fi riwaya faqad kafara. Wannan karken haɗuwanmu da ku kenan a wannan zama, da fatan Allah ya amfanar da abin da muka faɗa, sai kuma Allah ya ƙara sada mu da ku a zama na gaba, wanda muke sa ran aƙalla zai zama duk sati akwai topic mai zaman kansa Wanda muke kallon cewa musulmi suna da buƙatansa, musamman matasa masu ƙoƙarin su fahimci addini da ƙoƙarin masu yi magana akan addinin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.